Gabatar tun farko, wannan paper tana da alaƙa da babban abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan shekarar sabuwa da ta shiga, shine matsala ta sabon tsarin haraji da gwamnati ta kawo, wanda akwai buƙatar a matsayinmu na masu karantar da al'umma mu fahimci yaya tsarin yake, ba wai kawai mu shiga mu fara tattaunawa a kai ba, watakila saboda bayanan da muka ji na 'yan social media ko kuma sauran maganganu da suke yawo, domin maganganunmu suna da nauyi a cikin al'umma. Gwamnati da ta kawo tsarin, ba magana muke kan cewa daidai ne ko ba daidai ba ne, amma dai mu fahimce shi kafin mu yi masa hukunci cewa daidai ne ko ba daidai ba ne. Sannan in har akwai zalunci a ciki da cutar da al'umma, a ina zaluncin yake? Menene abin da zai cutar da al'umma din? Mu fahimce shi based on yadda yake. Taken wannan kasida, a yi haƙuri, a rubuce take da Turanci, amma dai da Hausa zan gabatar insha Allah. Fahimtar tsarin harajin Najeriya da kuma tasirinsa a kan al'umma da kuma kasuwanci, ma'ana yadda zai yi tasiri a kanka kai kadai as individual, da kuma yadda tsarin yake da tasiri a kan masu gudanar da kasuwancinsu, ko a matsayin business name ko kuma a matsayin kamfani. Na fara da bayanin menene haraji a mahangar su wanda suka kawo tsarin harajin, cewa shine wani kuɗi da ake sanyawa a biya wanda gwamnati take amfani da shi don gudanar da ayyuka. Wasu kuma sun yi bayaninsa cewa shine wani kuɗi da ake tilastawa, akwai kalmar tilastawa a ciki, ake tilastawa al'umma su biya daidai gwargwadon abin da suke da shi, kuma gwamnatoci su karɓa don gudanar da ayyukansu. Don haka dai a taƙaice, haraji shine kuɗin da gwamnati take karɓa a hannun 'yan ƙasa ko kamfanoni don gudanar da ayyukanta. Wannan tsari, kusan ƙasashen duniya kaso 95 ko da shida na ƙasashen duniya ko sama da haka suna biyan haraji. Kuma wani abu da yake da muhimmanci a wannan gabar da za mu fahimta shine mu sani cewa Najeriya tana cikin ƙasashen da suke gaba-gaba wajen sauƙin haraji. Ma'ana, Najeriya tana cikin ƙasashe masu haraji mai sauƙi, amma kuma tana cikin na ƙarshe wajen amfani da abin da aka karɓa na haraji, wanda kusan wannan shine babban abin da ya kamata mu mayar da hankali a kai. Haraji ba bakon abu ba ne. Duk ƙasashen da muke ji muna labarinsu cewa sun ci gaba, mafi yawansu ba albarkatun ƙasa suke da shi ba kamar yadda mu muke da shi. Abin da suke da shi nagartaccen tsari, kuma yawanci daga harajin da ake karɓa daga hannun 'yan ƙasa masu iko da kuma kamfanoni da suke gudanar da kasuwancinsu, daga nan suke amfani da shi. Amma kuma a wajen amfani, idan ka ɗauki waɗannan ƙasashen, za ka ga cewa 'yan ƙasar suna samun ababen more rayuwa, suna samun kulawa ta fuskar security ɗinsu, suna samun kulawa ta fuskar lafiyarsu, suna samun kulawa ta fuskar nagartaccen ilimi da sauran abubuwa na welfare ɗin al'umma, wanda wannan shine kuma babban responsibility gwamnati a ko'ina a duniya. Najeriya kuma haka ne. A section 14 subsection 2B na 1999 Constitution as amended 2011 ya ce babbar responsibility gwamnati shine tabbatar da tsaro da walwala da jin daɗin al'umma. Wannan shine Babban aikin gwamnati a kowanne mataki, sawa'un matakin doka, su yi dokar da za ta tabbatar da wannan, sawa'un matakin zartarwa, su zartar ba abin da zai tabbatar da wannan, sawa'un mataki na masu alƙalai, su yi alƙalanci da hukuncin da zai tabbatar da wannan. To amma yawanci wannan ɗin a rubuce ne, a aikace mukan ga saɓanin haka. To za mu duba haraji kuma a mahangar Musulunci. A addinin Musulunci akwai hanyoyin da tsare-tsaren gwamnatoci suke tafiya suke samun kuɗaɗen shiga da suke gudanar da gwamnati, da wanda kuma ake tallafawa masu ƙaramin ƙarfi, wanda kusan dukkanin malaman da suka yi magana akan kuɗi, wanda suka yi rubutu akan kuɗi tun daga can na baya-baya, kamar a Ibnu Salam, kamar Abu Ubaid wanda yake da littafin Al'amwal, da Malam Ibnu Taimiyya cikin littafinsa Al'ahkamus Sultaniya a siyasar shar'iyya fi ahwalin ra'i war ra'iyya, da Malam Izzuddin bin Abdussalam cikin Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam, da kuma Al-Imamul Mawardi Al-Ahkamus Sultaniya, kusan gaba ɗayansu sun yi identifying waɗannan sources ɗin na gwamnati, sawa'un haraji ko kuma auqaf ko kuma a jizya da za a karɓa. Wannan tsari ne na karɓar haraji na gwamnatin Musulunci. To amma mu Najeriya ba tsarin Musulunci ake gudanarwa ba, don haka tsarin da sauran ƙasashe waɗanda suke secular, duk da mu ba secular ƙasa ba ce, wanda wannan ma wata magana ce mai muhimmanci. Wani lokacin hatta mu malamai masu da'awa sai su yadda da wannan. Mu daina yadda cewa Nigeria is a secular country. Nigeria ba secular ba ce, is a multi-religious country. Ba secular ba ce, is a multi-religious country. In secular ce, za a yi maganar addini a cikin constitution ɗin Najeriya? In secular ce, a cikin hutun Najeriya 13, 13, guda 10 duk na addini ne. Guda 10 duk na addini ne, guda biyu ne na ƙasa, guda ɗaya na duniya. Ranar May Day ita ce ranar hutu ta duniya gaba ɗaya, ranar ma'aikata, da Independence Day da 1st October da Democracy Day sabo da aka sanya June 12, dukkaninsu na ƙasa ne. Sauran guda 10 dukkaninsu na addini ne, biyar na Musulmi, biyar na Kirista. Muna da hutun kwana 2 a ƙaramar sallah, kwana 2 a babbar sallah, da hutun Maulidi. Ko kana yi ko baka yi, mu karɓe shi, dole mu karɓa, kuma muna son sa. Ko baka yin Maulidi, dan in ka ƙi ma za ka yi Good Friday da Easter Monday, kuma za ka huta ranar Boxing Day da Kirsimeti, ga kuma New Year ta shekara arna. Don haka waɗannan su ne hutu 10 da ake gudanar da su a Najeriya, kuma na addini ne. Don haka mu daina karɓa. In muka ci gaba da karɓa cewa Najeriya is a secular state, wannan yana da tasiri akan mu da muke da addini kuma muke practicing addininmu. Najeriya ba secular state ba ce. Section 10 ko 11 na constitution ya ce kada a kira a Najeriya da wani addini. Najeriya ba ta da addininta, amma dai ta yadda mutane masu mabambantan addinai su shigo. To wannan tsarin na haraji da ake gudanarwa a sauran ƙasashen duniya, maluma na zamani sun yi bayani a kai. Akwai maganganu na malamai wanda na san yawanci dan nan 'yan uwa ne malamai, sun san maganganun. Akwai wanda suke ganin bai halatta a ƙara karɓar wani abu a hannun 'yan ƙasa ba, tun da Allah ya riga ya yi bayanin "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha", babu buƙatar a ƙara wani abu. Wasu malaman suna ganin cewa za a iya karɓa idan abin da ake karɓa na sauran hanyoyi, musamman malaman mazhabar Malikiya sun tafi akan cewa za a iya ƙara karɓar wani abu a hannun 'yan ƙasa masu wadata don cike giɓin abin da za a gudanar da ayyukan al'umma. Don haka dai idan har akwai buƙata kuma za a yi amfani da shi yadda ya kamata, babu laifi bisa manyan ƙa'idoji da manyan maluma da suka yi rubutu na ƙa'idojin Musulunci suka yi bayani cewa tasarrufin ra'i fin ra'iyyati manutun bil maslahati. To wannan maslahar ita ce za ta ba da dama In za a yi ne don tabbatar da walwalar al'umma da samar musu da abin da ya kamata da kuɗaɗen da za a karɓa, to fatawar da dama daga cikin maluman zamani da majami na fatawowi na duniya shine za a iya karɓar wannan haraji. Shi yasa, kamar yadda bayani ya gabata, kusan dukkanin ƙasashen duniya suna karɓar haraji nau'i daban-daban. Wasu su karɓi harajin siyan kaya ko kayan da za ka yi amfani da shi, consumption tax wanda ake cewa VAT, kamar yadda za mu yi bayani. Wasu su karɓi haraji a kan mutum, personal income tax, wasu kuma su karɓi na kamfanoni zalla. Ina matsalar take shine ya aka yi amfani da shi. In muka dubi tsarin haraji a Najeriya, kafin wannan dokar harajin akwai dokoki na haraji na baya wanda tun 1904, tun kafin a yi amalgamation, aka kawo personal income tax. Lokacin Lord Lugard shi ya fara kawo shi Najeriya, ba yanzu aka fara shi ba. Akwai tsarin haraji kafin wannan sabuwar dokar ta haraji, shekara 122 kafin ta fara aiki akwai wannan tsarin a Najeriya. Don haka yana daga cikin kuskuren da muke yi wajen magana akan wannan tsarin, mu dinga cewa an kawo, an ƙaƙaba sabon haraji. Harajin fa ba sabo ba ne. Babu heading na haraji guda ɗaya da wannan dokar ta ƙirƙiro shi, sai ma haɗe wasu harajin daban-daban da aka dunkule su waje ɗaya, kamar harajin da ake karɓa na tertiary education da kuma development levy. An haɗe su waje ɗaya, an dunkule su. Maimakon wannan 1%, wannan 2%, wannan 3%, an dunkule waje ɗaya, za a karɓi 4%. Amma a haƙiƙanin abin babu sabuwar doka, a sorry, babu sabon haraji wanda da babu shi da dokar ta kawo, wanda wannan yana da muhimmanci mu fahimce shi. Ko da gwamnati tana da atrocities ɗinta da take committing, ya kamata mu fahimci abin da yake shine gaskiya, mu mata hukunci da iya gaskiyar da take ciki. Ba muna wannan bayanin don kare gwamnati ba. Hasali ma ni ina daga cikin 'yan gaba-gaba wajen sokar wannan tsarin na haraji, kuma ina faɗa ina maimaitawa, ba shi muke buƙata ba. Me muke buƙata a Najeriya? Muna buƙatar kyautata amfani da tsarin harajin da kuɗin harajin da ake karɓa na yanzu. Kafin wannan dokar ai dama ana karɓar harajin. Kusan kashi 60 na expenditure gwamnati da budget ɗin da ake, banda bashin da ake ciwa, daga haraji ne. Kuma harajin wanda aka karɓa a hannun 'yan ƙasa ne da kamfanoni. Hatta na kamfanonin yana koma kan 'yan ƙasa ne. To shin wannan da aka karɓa ne yanzu me aka yi da shi? Reform ɗin da muke buƙata kenan kafin a yi reform ɗin ƙara karɓa da yawa. Wanda aka karɓa na yanzu, mu holding gwamnatoci responsible wajen tabbatar da cewa an yi amfani da shi a dukkanin matakai. Wannan shine babban abin da muke buƙata a matakin farko. Ba magana ba ce ta a ƙara faɗaɗa wanda ba sa biya da su ƙi. Ai aldama alghunmu bilgurumi ko ba sai kana amfana da shi ba sannan za a caje ka. To wanda aka karɓa a yanzu ma ba a amfana da shi ba. Mutane su suke samarwa kansu karatu, su suke samarwa kansu lafiya, su suke samarwa kansu to some extent security. To kuma a wannan yanayin da ake ciki, baka faɗaɗa amfanuwa da harajin da ka karɓa ba, kuma ka zo ka ce za ka faɗaɗa wanda ba sa biya, ka ce dole yanzu sai sun biya. Kowa ya zauna a rashin bin dokarsa. Wanda ya biya ya biya, wanda ba a samu dama a kansa ba shikenan, kawai a bashi, tunda haka ake so a ci gaba. Amma da za a ce wannan tsarin ya haɗa da ƙara gyara yadda ake amfani da shi, to wannan abin a yi maraba lale da shi ne. Saboda in da za a ƙara harajin ya zama za a samar wa 'yan ƙasa hanyoyin walwala da jin daɗi, wallahi wannan abin so ne. A Europe akwai ƙasar da take karɓar 53%. Akwai ƙasar da take karɓar 53% a matsayin personal income tax. Duk abin da ka samu sai ta raba sama da rabi ta ɗauka. Amma fa ba ruwanka da school fees, ba ruwanka da biyan kuɗin rashin lafiya a asibiti, ba ruwanka da biyan kuɗin security ka. In babban mutum ne, in dai kana yawo sai kana tafiya da 'yan wasu a bayanka saboda tsoron 'yan ƙwace mutane. Yanzu an wuce kwanta-kwanta a titi da tashi-tashi a gida, a sai dai a ɗauke ka sukutun ma gaba ɗaya.
To sabu in za a ce yanzu a dawo da mu irin yadda waɗannan ƙasashen suke, a karɓi 70%, wallahi za mu yadda. Wanda ba shi da iko fa, daga kuɗin da aka karɓa na harajin fa za a dinga ba shi abinci. Wanda yake da iko shine za a karɓa a hannunsa da yawa. To menene matsalar inda za a yi aikin da ya kamata? So ina faɗa ina ƙarawa, wannan bayanin muna fito da bayanin ne fili mu fahimce shi don mu gaya za mu jawo hankalin gwamnatoci su yi abin da ya kamata, ba mu dinga kira ga gwamnatoci su yi abin da ba zai yiwu ba. Ana maganar a yanzu haka doka ta zama doka, ta fara aiki a ƙasa. Wasu kuma daga cikin 'yan uwa maluma suna cewa a tabbatar cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, a tabbatar cewa 'yan majalisu ba su sa hannu akan wannan dokar ba. Wannan fa an wuce tun wajen wata 5 da ya wuce fa 'yan majalisu sun sa hannu. Kuma alkarama kalla har yanzu ka dinga magana 'yan majalisu kar su sa hannu. Tuni sun sa hannu, shugaban ƙasa ya sa hannu, an yi gazetting. Wannan process ɗin fa, in aka yi gazetting to an gama da shi, an riga an wuce wannan wajen. Yadda kaga constitution ɗin Najeriya yake aiki a kanka, in dai kana rayuwa a ƙasar Najeriya, to wannan dokar ta riga ta gama da kai. Dolanka ƙaharan ɗau'an au karhan sai an karɓi wannan abu in dai sun samu dama. To yanzu ya za a yi mu rayu a cikin tsarin wannan dokar ta haraji? Ina ga shine abin da ya kamata mu fuskanta, ba mu dinga magana cewa kar ɗan majalisa ya sa hannu ba. An gama wannan wajen. In ma ana zargin an ɗan bashi ɗan brown envelope ne, sun riga sun karɓa, an wuce wajen. Yanzu dai wannan abu doka ce kuma ta fara aiki a yanzu haka. Miya ya kamata mu yi shine abin da ya kamata mu fuskanta gaba. Kafin wannan dokar, kamar yadda na ambata, akwai tsarin haraji na Lugard. An yi wani a 1940, a 1925 an ƙara yin dokar haraji ta ordinance a 1945. Sannan aka zo aka yi dokar haraji ta bayan independence a 1961 ta personal income tax da company income tax. Aka zo aka yi dokar haraji ta ITMA, aka koma act decree na sojoji, har zuwa lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya zo ya yi act daban-daban ga kowanne tsarin haraji. Ya yi doka ta haraji na individual, kuɗin da kake samu, wacce ake ce mata PITA, ita ma an rushe ta, yanzu ba ta nan, Personal Income Tax Act. Sannan aka yi a Personal Income Tax Act. Sai kuma aka zo aka yi dokar kamfanoni, Company Income Tax Act. Aka zo aka sanya dokar harajin VAT, Value Added Tax Act. Aka yi bayanin haraji na gwamnatin tarayya da na jihohi da na ƙananan hukumomi, wanda ake ce mata Tax and Levies Act. Aka yi bayanin su dalla-dalla. Waɗannan dokokin da suke cikin doka daban-daban su aka dunkule yanzu, aka cure su, aka sanya su a cikin dokar haraji guda huɗu da aka kawo su sababbi. Wannan shine currently abin da ake ciki. Shine aka yi wannan dokar da za ku ganta a page 3 a sama, a tax reform laws da suke comprising acts guda huɗu. Na farko, Nigeria Tax Act. Na biyu, Nigeria Tax Administration Act. Na uku, Nigeria Revenue Services Establishment Act. Na huɗu, Joint Revenue Board Establishment Act. Waɗannan su ne dokoki guda huɗu da yanzu haka suke aiki a Najeriya. Wannan na baya da na ambata dukkaninsu yanzu babu su. Wannan ita ce dokar da take bayani akan sabon tsarin haraji na Najeriya. Ta farko ta lissafa harajin ne da yadda za a raba shi, da yadda za a karɓe shi, da sauran yadda ya kamata a bawa jihohi da ƙananan hukumomi. Ya kamata mu za mu iya tunawa farkon da aka fara maganar wannan tsarin na haraji, kamar wata 7, 8 da ya wuce. Ai malama kowa ya yi bayanai a nan, alhamdulillahi, akan cewa ba ma buƙatar wannan tsarin. Aka ja hankalin gwamnati, aka yi shaking table, muka yi ta lakcoci, aka yi ta kiraye-kiraye akan mumbari, wasu ma suka yi zafi, aka yi jijjiga, aka yi caji, kuma ana buƙatar hakan wani lokacin don sai da cajin suke ganewa. Na ga wasu daga cikin masu cajin, Allah ya saka da alkhairi, shi ma cajin da ranarsa, Allah ya ba da lada. So don haka wannan cajin ana buƙatarsa a wannan lokacin.
To, da aka zo da aka yi caji, sai gwamnati ta ga cewa akwai matsala, za a rushe wannan abin. To, aka zauna da iyaye maluma, Allah ya saka wa Supreme Council for Shari'a da alkhairi, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Dr. Bashir Aliyu Umar. Haka suka dinga meeting ba dare ba rana, sai da aka jawo shi kansa Tayo ɗin ya zo, aka zauna da shi. Me da me kuke so? Kun ce akwai inheritance tax. A'a, babu shi. Wannan abin da kuke faɗa personal income tax ne. Community income ɗin bayani ne akan personal income tax. Ko ku yi bayani, ku yi sharhi, saboda kar daga baya a ce wani abu. Mun yadda. Kun ce za ku ƙara value added tax daga abin nan 7.5% na yanzu, za ku mayar da shi 10% bayan shekara 2, 12.5 bayan shekara 2, 15%. Wannan ba mu yadda da shi ba, an cire. Kun ce za a zo a yi sharing formula na abin da ake karɓa na value added tax based on consideration guda uku: akwai population, akwai derivation, akwai equity. Kun canja formular, kun ba wa derivation ƙarfi, mu kuma population muke da shi in arewa, ba mu yadda ba. Shi ma an ɗan seseta, an ƙara na an saddada, an yi samu compromise, an rage percentage ɗin, an seta, an aminta. Wannan ba nasara ba ce? Daga nan sai aka bari iya kalkale wadda kwamitoci suka yi, wanda ni ma na yi aiki a wasu daga cikin ɓangarorinsu. Aka gama kalkalewa, gwamnati ta yadda, sannan aka ci gaba. Sai bayan an kammala wannan, ƙurar ta tashi bayan dokar ta fara aiki, sai malaman social media suka fito da fatawoyi kala-kala, suka fara bayanin cewa duk kuɗin da ya shiga account ɗinka, yana shiga za a cire 25%. Mutane hankali ya tashi. Aka ce ai duk abin da kake yi direct ma banki daga can zai cire. Aka dinga fatawoyi kala-kala. Daga nan, daga wannan fatawar 'yan social media, sai wasu malaman su ma suka bayan social media, su ma sai suka fara ta'aliki. Aka ce ai akwai zalunci, akwai kaza, akwai kaza. Ba komai ya kawo ba illa rashin trust ɗin 'yan ƙasa ga gwamnatoci, saboda dama ita gwamnati ai za ta iya aikatawa duk abin da ta yi na cutar da ɗan ƙasa. 'Yan ɗan Najeriya ya gamsu cewa gwamnati za ta iya cutar da shi. Don haka ko ta kawo abin da zai amfane shi, yana tsoro, yana ƙara ganin har yanzu bal sawwalat lakumu anfusukumu amra ne. Lokacin da suka zo da farko suka ce inna bunaka, suka ce inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina, ko ba haka ba? Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina. Me ya ce? Bal sawwalat lakum anfusukum amra. Gaskiya suka faɗa? Na'am. Da suka dawo a karo na biyu suka ce inna bunaka saraka wa ma shahidina illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina was'alil qaryata allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha wa inna kuma lasadiquna. Ya yadda? Me yasa? Me yasa bai yadda ba? Saboda a farko sun yi ba daidai ba. Ya gane cewa waɗannan masu shiryo dirama ne. Ya ɗauka yanzu cewa dirama suka yi. Ga shaida na abokan tafiya, ga shaida na 'yan gari, ga rantsuwa, ga ta'akidi, wa inna tabbas wallahi lasadiquna, gaskiya muke fada. Ya yadda da su? Annabi Yusuf da ya gaskiya guda ɗaya, da ya zo ya faɗa musu amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fa yuslabu fatakulu tayru min ra'si qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani. Da ya ƙara dawowa, wa qala alladhina ja minhuma waddakara ba'da ummatin ana atikum ana unabbiukum bi tawilihi fa arsilun. Da aka tura shi yayi wata wata, yana zuwa me ya ce? Yusufu ayyuha siddiqu. A ina ya samu siddiqu? A ina ya samu ta? Ba a na farko ba ne? To gwamnatoci inda 'yan ƙasa suka yadda da su, suna kallon gwamnatocinsu ne a matsayin Yusufu ayyuha siddiqu. Mu kuma irin gwamnatocinmu muna kallon su a matsayin bal sawwalat lakum anfusukum amra. Ita ce gaskiyar magana. Saboda ɗan Najeriya baya yadda da abin da gwamnati take faɗa. Duk lokacin da ta kawo abu, tsoro yake ji, tsoro yake ji. Shi yasa da 'yan social media suka ce gwamnati za ta yi kaza, malami ba tantama, ba tantama, kawai gwamnati ce za ta aikata, dama ta yi a baya, ko ba haka ba? To amma a adalci ya kamata a yi adalci, ko da mutum ba mutumin kirki ba ne, kai masa adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina ko shuhada'a wala yajrimannakum. Yawwa, ko da shana'anu qaumin Najeriya yana nan, to amma dai mu yi wa gwamnatin Najeriya adalci. Ko da mai faɗa zai ce An tara mu, an ba mu kuɗi ne don mu kare gwamnatin Najeriya. Wannan faɗarsa ya makara. In dai ita gaskiya kake faɗa, wallahi za ta yi vindicating ɗinka daga baya. In za ka faɗi, faɗi gaskiya, ko me ta ka ja maka kabiya. Haka ne editanmu na gaskiya wacce ta tafi dubun zinariya. Gaskiya ba ta neman ado ko na daɗin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga shuɗi, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun gauraya. Ba ta ‘ya'ya sai dai ta fure, ga rassa sun fi 1000. Sai mu gode Allah shi ɗaya dan shine sarkin gaskiya. Mu faɗi gaskiya a inda ta zo, kar ka ji tsoron mai zargi idan ya tashi. So waɗannan dokoki, a ni ba caji nake baka ba. Masu cajin je suna nan, ga wata sai suna ta dariya. Yau malam ya ce ba caji ba ne, gaskiya ce take ratsa ku. So don haka ita wannan dokar ta farko ita ta yi bayanin harajin, nau'insa kala-kala, da wanda yake na gwamnatin tarayya ne, da wanda yake na gwamnatocin jihohi ne, da wanda yake na ƙananan hukumomi ne. Duk anan aka yi bayaninsu da percentage ɗin da za a karɓa na kowa. Sai doka ta biyu, Nigeria Tax Administration Act, yadda za a karɓa da yadda za a raba da yadda tsare-tsaren harajin suke gaba ɗaya suna cikin wannan dokar ta biyu. Doka ta uku, Nigeria Revenue Services Establishment Act, ita kuma ita ce ta kafa hukumar haraji ta ƙasa. Da akwai Federal Inland Revenue Services Establishment Act, dokar da ta kafa hukumar haraji. Yanzu ita aka maye gurbinta da Najeriya, wanda an yi ta kai komo akan wannan. Da federal ce, yanzu an ce Najeriya. Mutane suna tsoron cewa to yanzu fan aka yi gaba, tun da ita ta Najeriya ce gaba ɗaya, za ta iya zuwa jihohi ma ta karɓi wannan harajin. To amma dai sun doge, sun matsa cewa a'a, kawai dai canja sunan ne, kaza da kaza, kuma haka ake yi a duniya, America haka ake yi, wurare daban-daban duk haka ake. Don haka suka tsaya akan wannan. Joint Revenue Establishment Act shi kuma, ita kuma doka ce da ta tsara yadda hukumomi na haraji na jihohi daban-daban za su haɗu waje ɗaya domin samar da tsari guda ɗaya, yadda ake karɓar haraji a nan Kaduna ya zama haka ake karɓa a Lagos, haka ake karɓa a Ogun, haka za a karɓa a Taraba, haka za a karɓa a Kano, haka za a karɓa a Sokoto, ba tare da an bambanta ba. To waɗannan su ne dokokin harajin kuma da suke ciki, su ne dai na daɗin. Ga sunan za mu gansu a ƙasa da percentage ɗin da ake karɓa. Akwai wanda ake cewa corporate income tax, da shine company income tax, shine harajin da ake karɓa daga kamfani. Wannan kai tsaye za a karɓi 30% ne. Shi kuma yadda da dokar take, za a dinga karɓa ne a hannun kamfanoni ba tare da an kula da abin da suka yi ba. Amma yanzu dokar sai ta rage wasu ajin kamfanoni. Duk kamfanin da bai kai turnover ɗinsa miliyan 100 ba, ko kuma a ɗaya dokar su kansu suna da conflict a cikin dokar tasu, wasu sun ce miliyan 50, ɗaya dokar miliyan 100, ɗaya ta yi ishara da miliyan 50. To duk kamfanin da bai kai miliyan 100 ba turnover ɗin shi, to wannan kamfanin ba sai ya biya haraji ba. Wannan tagomashi ne ga ƙananan kamfanoni, ga ƙananan kamfanoni, amma fa in suka girma su ma sun fada ciki. Ta wannan gabar ne aka dinga misleading mutane, malaman social media suna cewa ai kada ka yadda ka buɗe ka ci gaba da business da sunanka, kada kuɗi ya dinga shiga account ɗinka da sunanka, kai ƙoƙari kai limited liability, saboda in kuɗin bai kai miliyan 100 ba, baka da haraji. Sun gagara kana cewa miliyan 100 ba komai bace a kasuwa. Miliyan 100 turnover, ma'ana hada-hada da aka yi ta miliyan 100 a shekara, ai ba wani kuɗin kirki ba ne, ba kuɗin kirki ba ne. Duk ɗan kasuwar da yake iya hada-hada ta 250,000 zai a kullum yana da zai kai sama da miliyan 100 a shekara. So don haka wannan miliyan 100 ba wani kuɗi ba ne mai yawa a fuskar kasuwa. Don haka in kana kasuwancinka da business name, abin da ya kamata ku ba wa mutane shawara, In kana yi da business name ko kuma da account ɗinka, shagonka Alhaji Salisu Kantin Sauki, ci gaba da Alhaji Salisu Kantin Sauƙinka, ya fi dama dama. Saboda me? Saboda yanzu harajinka kai tsakaninka da gwamnatin jihar ka ne. Wannan dokar akwai wacce gwamnatin tarayya za ta karba ƙarƙashin shugaban ƙasa, akwai wanda gwamnatocin jihohi za su karba. To, dokar harajin mutum a karan kansa, individual, kuɗin da ya shigo masa shi karan kansa, ba kamfani ba, gwamnatin jiha ce za ta karba. To kuma mun yi ittifaki, mu dai a arewa ba wata ma gwamnatin jihar da take da capacity da za ta takura maka ta karɓi wannan harajin a yanzu dai. Ba wacce za ta iya, ma'aikatan nasu nawa ne? Amma in ka koma kamfani, ina tabbatar maka suna da ƙarfi, suna da technology, suna da ma'aikata da yawa. Kuma duk abin da kake, yadda ka san ka shiga scanner ɗin nan ta jakarka, ka kunshe jakarka za ka shiga airport, ba akwai scanner ba? Wani yana zaune yana kallo, sai ka fita ya ce akwai turare a can yayi yawa, ciro shi, ko ba haka ba? Jakar makalla akwai rob ne a gefen nan, ba a hawa jirgi da shi. Ce a cikin wallet ɗinka kamar akwai wata reza, ko ba haka ba? Kai ka ɓoye kayanka. To haka dokar, haka hukumar haraji take kallon kamfanoni. Duk abin da suke yi tana kallon shi. So don haka kada kai exposing kanka ga proper scrutiny. Ka haƙura ka ga kafin a ga inda aka dosa, ka tsaya inda kake tukunna. Wannan garajen na 'yan kasuwa su tafi su buɗe kamfani saboda an ce mai miliyan 100 ba za a caje shi ba, ba fa riban miliyan 100 ake magana ba ba. Ana maganar turnover ne na miliyan 100. Sai doka, sai haraji na biyu, ƙananan kamfanoni, su shine wannan da na ishara, kasa da miliyan 50, kamar yadda ya zo a ɗaya dokar, babu haraji kwata-kwata ma, zero ne. Wanda da a dokar baya koya ka samu kuɗi, in dai ka samu kuɗi za ka biya haraji. Hakanan akwai development levy na corporate, shine 4%. Za a karɓi kuɗin ribar da kamfani ya samu. In dai babban kamfani ne, ya yi kasuwanci ya samu riba, a cikin ribar tasa kashi 4% za a cire shi don gudanar da ayyukan alkhairi. Wannan haraji ne mai kyau, kuma yana daga cikin harajin da 'yan ƙasa suke gani a ƙasa. Banda wannan nau'in harajin na tertiary education tax da aka kawo, aka gyara makarantunmu na jami'o'i da polytechnic da colleges of education. Wallahi da yanzu yadda ka ga sakandiren garinku da firamarin garinku sun koma, da haka jami'o'i za su koma, da haka za su koma. Amma sanadiyar wannan kuɗin da ake karɓa kai tsaye ake tura wa hukumar TETFund, duk da ana Najeriyanci a shike, amma dai a ƙarshe ana aikin. A sanadiyar wannan kuɗin, Allah kaɗai ya san adadin 'ya'yan talakawa da suke aiki a polytechnic da colleges of education da wanda suke jami'o'i, wanda suka samu damar tafiya ƙasar waje, wanda ba don wannan tsarin ba watakila airport jirgin ma ba za su taɓa shiga ba, a sanadiyar wannan tsarin. So wannan kaga kuɗi ne na haraji da ake karɓa kai tsaye, aiki ake da shi a jami'o'i, kuma ba a hannun mutane ake karɓa ba, a hannun kamfanoni ake karɓa. Kuma abin nan, ƙungiyar malaman jami'o'i ta kawo wannan shawarar asali. Da suka yi yajin aiki, suka yi yajin aiki, gwamnati ta ce ba kuɗi. Suka ce to ai su suna da hanyar da za a samu kuɗi. Dama ba da kwakwalwa ake samun kuɗi ba? In ba da kwakwalwa ake samun kuɗi ba, injiniya zai fi lebura kuɗi ne? Za a ba injiniya 50,000, a ba lebura 5,000? Na'am, inda ba dan kwakwalwa ba, mai injiniya ya fi lebura? Na'am, kwakwalwa. To malamai suka ce to su da think tank ne, su suna da tsarin da za a samu kuɗi. Shikenan, sai gwamnati ta ce ku je ku kawo. Suka je aka tattara masana, suka yi bincike, aka ce to duk kamfanin da ya kasuwanci a Najeriya ya samu riba, to kafin ya cire komai ya ware kashi 2 kacal na abin da ya samu na riba. In ya samu ribar miliyan 1, ya ware naira 20,000 kaɗai ya jefa ta asusun da za a gyara karatun Najeriya. Gwamnati ta ce shikenan, kawai a je a yi. Sun zaci abin wasa ne. Shekarar farko da suka ga kuɗi ya dinga shigowa, yana shigowa, yana shigowa, sai suka ce a to, suka ce a ba ku isa ba, sai mu tafi sabon yajin aiki. Kusan mutanen ASUU da rigima. Shikenan, sai aka bar musu. Sai aka zo aka ce to yanzu za a canja, a mayar da shi tertiary education. Suka ce ai nasu ne su kadai. Nan ma aka yi ta rigima, aka ce ku yi hakuri, a hada da kannanku, ga polytechnic, ga kuma college of education, su ma a sa da su. Suka ce to shikenan, a raba sa, amma ba daidai za a bamu ba. Da wannan aka samu, ka je duk jami'ar da ka sani a Najeriya, in dai ta gwamnati ce ko ta tarayya ko ta Ko ta jiha, ko polytechnic ta tarayya, Federal Polytechnic ko State Polytechnic ko Federal College of Education ta tarayya ko ta jiha, ka shiga ka gani, duk ginin da ka ga ya kai gini, in ka waiwaya za ka ga TETFund ne a rubuce a jiki, kuma da wannan kuɗin da ake karɓa ake yi. Yanzu irin wannan kuɗin da za a ce an dawo da shi ga individual income ɗinka, kai ma da ka samu individually, gwamnati ta sa maka 2% don a gyara makarantun ƙananan hukumominku, don Allah ba za ku bayar ba? Na'am? To kaga ba laifi ba ne, maslahar al'umma za a duba, amma sauran da ake karɓa ba a san inda yake zuwa ba. To sai kuma personal income tax. Akwai haraji na mutum individual, shine wanda na yi bayani, wanda da dokar personal income tax ta kafa shi. Sai kuma ɗaya shi kuma yana farawa yanzu daga 0%, da kuma yana farawa daga ina ga ko 13 ne ko 8% yake farawa. Yanzu yana farawa daga 0 zuwa 25. Da yana farawa daga 7% ko 8% har ya kai zuwa 23. An ƙara shi ta sama, amma kuma an rage shi ta ƙasa, kamar yadda za mu gan shi a tebul ɗin da zai zo gaba. Sannan akwai company capital gains tax. Duk wanda ya ci riba, kamfaninsa ya ci riba, ya siyar da wata kadararsa da ya siya ya ci ribarta. Misali, kamfani ya siyi fili, daga ribar da ya samu, bayan shekara 2 sai ya siyar da shi, sai ya ci ribar miliyan 10. To wannan miliyan 10 da ya samu, gwamnati za ta karɓi miliyan 3. Wannan abin nan company income tax ne, abin nan capital gains tax ne na kamfani. Sai kuma capital gains tax na individual. Kai ma a karan kanka, a ka'ida, in ka siyar da filinka na miliyan 10, ka siyar da shi, ka ci ribar misali miliyan 1 a kansa, to gwamnati za ta karɓi 300,000, sorry, za ta karɓi 100,000, shine 10%. To sai value added tax, shine consumption tax, shine tax ɗin da ake karɓa akan dukkanin abin da muke mu'amala da shi. Duk abin da ka sani, wannan kan dolan ka kana biya, baka sani ba amma dole kana biya, saboda kafin a siyo maka, kafin a siyar maka da kaya, sai da aka ɗora VAT a kai. Misali, ka shiga gidan mai ka sha mai, kowace lita ɗaya, in ba kamfanin Dangote ba ne, a 850. To a wannan 850 ɗin, ka sani akwai kusan naira 50, akwai kusan naira 50 kai tsaye. Wannan naira 50 ɗin ta tafi zuwa gawa? Zuwa ga Nigeria Revenue Services. Kai tsaye an cire ta. Tun daga ina aka cire? Tun daga can depot ɗin da za a ɗora. Kafin su biya sai da suka hada suka biya. Yanzu can kamfanin ne zai hada gaba ɗaya biya kuɗin. Akwai ma ruwan anan, akwai shi. So don haka gaba ɗaya kamfani zai biya. Haka idan ka siyi Maggi, haka in ka siyi shuga, Dangote ya riga ya biya. In ka siyi siminti buhu ɗaya 10,000, a hakikaninsa ba 10,000 ba ne, 9,500 ne. A ƙwarai ma kuwa, already an riga an cire 750, 9,250 ne. Ka biya, baka sani ba, ka riga ka biya 750 ai. An cire automatically, sorry, ka biya 750. 7.5% ka riga ka biya, ka siya 10,000, kai ka ɗauka 10,000 ne, ka sani baka sani ba, ka biya. Haka nan idan ka siyi ruwa pure water, kana ganin ai 200 ka siya, ba 200 ba ne, ba 200 ba ne. Ka siye shi akan a asalinsa naira 185 ne, ka biya 150, sorry, ka biya naira 15. Wannan ruwan yanzu da malam ya ɓare ledarsa, already kafin ka sha yanzu akwai naira 15 kuma ta tafi automatically. Duk abin da ka sarrafa, ai gwamnati ce, ai ta san inda za ta kama ka. Yanzu waɗannan kayan sautin, duk wanda shigowa ya Najeriya ko a Najeriya za a siyar da shi, dolen ka sai an cire wannan kayan. Kwanan nan kun ga ana maganar cewa za a biya VAT akan abin da ka samu ka biya na aiki. Misali, yanzu sai ka siyi kati, kullum ma kuna biya ai da katin wayar da kuke sa da VAT a ciki. MTN ta riga ta cire. Kana sa kati na 1,000 ɗiɗi ya shigo, to yanzu ka sa naira 700, ka sa naira 925, naira 75 Federal Republic of Nigeria.
Kwarai ma kuwa, ba kuma Tinubu ba ne ya kawo wannan. Kun san wanda ya kara? Da ₦5 ake biya akan duk 100, da 5% ake biya, duk 1,000 za a cire maka ₦50. Allah ya ji kan Baba Buhari namu, wallahi shi ya mayar da shi 750. A 1,000 ana cire, a 1,000 da ana cire ₦50. Allah ya ji kan Baba Buhari, ya ce ta yi kaɗan, ₦75 za a cire a 1,000. Ƙwarai ma kuwa, ₦75 za a cire ma a 1,000. A miliyan 1 da za a cire 500, sorry, a miliyan 1 da za a cire 5,000, yanzu ya koma nawa? 7,500. Duk abin da ka siya, is it 100,000 ne ma? Ai 500 ɗin naga 100,000 ne haka ɗin. Ai in na miliyan 1 ne, ai 75,000 za ka biya. Eh, a miliyan 1 75,000 ne. Duk abin da ka siya na miliyan 1, ka tabbatar cewa a da za a cire 50,000. Da Baba Buhari ya zo, ƙarƙashin dokar da ta bashi dama, kawai ya ƙara, ya mayar da shi 7.5% saboda ƙauna da 'yan Najeriya suke wa Baba Buhari. Ƙungiyar 'yan kwadago suka ce wannan tsarin ba su yadda da shi ba, a fito a yi zanga-zanga. Ku kuka ce kar a yi, ku ne ku kuka ce kar a yi, ku kuka ce kar a yi. Ita ce gaskiyar magana. Ai wannan yanzu 7.5% ɗin da ake cirewa ba fa Tinubu ba ne ya kawo wannan 7.5% ɗin. Tinubu ya ce zai ƙara ya mai ta 10%, zai ƙara 2.5% irin wanda Buhari ya ƙara. Muka ce ba mu yadda ba, kuma ya haƙura. Gaskiya muke faɗa, ku gane, ba kare su muke yi ba, amma dai mu fahimci hakikanin abin da ake yi. Wannan ita ce gaskiya. So wannan 7.5% ɗin, ka sani baka sani ba, kana biya a kullum. Baka isa baka biya VAT ba. Baka isa kana rayuwa a birni wallahi baka biya VAT ba. Ba za ka sha mai ba kai, ko a daidaita sahu kawo ka biya VAT. Ai shi ya ƙara maka kuɗi saboda ya sha mai. Ka isa ka zauna ba waya ne? Kana yin waya, in kai ta ₦10, sun cire nawa? Kobo 75 automatically ne. So don haka a rayuwarka ta zamani ba yadda za ka yi fa, dama da tax ɗin kake rayuwa. Amma da yake ba mu san ana cirewa ba, ba mu damu ba. To amma mu fahimta, wannan fa VAT ɗin dama yana nan. Waɗannan da na ambata gaba ɗaya, gaba ɗayansu fa dama akwai su tun da, yanzu ma kuma ba sabo aka kirkiro ba. Na gaba akwai withholding tax. Shi wannan normal tax ne, cirewa ake yi daga source a ajiye don a biya company income tax ko kuma personal income tax. Sai kuma stamp duty, wanda yanzu aka mayar da shi a wajen ka za a cire. Da can in aka yi transfer ko aka turo maka kuɗi, ai za ka ga an cire ko? Yanzu kuma za a mayar da shi kai da ka tura, kai za a cire wa stamp duty. Yana nan dama akwai shi, kawai dan canja masa fasali aka yi. Maimakon wanda aka tura wa ya karɓi kuɗi aka masa transfer, sai ya zama shi za a cire masa a cikin kuɗin. In ka tura masa 10,000, ya ga ₦9,950. To yanzu kai ne in ka tura 10,000 ta tafi, sai ya zama 9,000 da naira 50. Ya ka tura 10,000 ta tafi, sai ya zama 10 da naira 50. Haka nan akwai a business premises registration, wannan na karamar hukuma ne. Akwai tenement rate suna nan, akwai motor park vehicle da local markets, waɗannan da ake karba in za a shiga tasha da in za a shiga kasuwa. Wannan duk na ƙananan hukumomi ne, suna nan a yadda suke tun da, ba a taɓa su ba, ba a yi musu komai ba. To wannan ita ce gabatarwa, shine ɓangare na farko na wannan muhadarar, shimfiɗa akan yadda tsarin haraji yake a baya da kuma yadda tsarin haraji yake a yanzu. To sai kuma mu duba menene tasirinsa a kan mu kai individual, ta ya zai maka tasiri. Shine zai kai mu implication na Nigeria tax reform on individuals, ma'ana kai a matsayinka na individual, ta ya zai maka tasiri. Na farko, in muka ce individual, majorly muna magana akan personal income tax ko kuma capital gains tax, amma dukkaninsu kusan ma'ana ɗaya ne yanzu. Shi wannan personal income tax ɗin tun dama yana nan, kuma tun dama progressive ne, daidai ƙarfinka daidai abin da za ka biya. A da in ka samu 10,000 a wata, gwamnati za ta karɓi kashi 8 a matsayin me? A matsayin haraji.
A da in albashinka 50,000 ne a wata, gwamnati za ta ciri kashi 8 a dukkanin watan da kake ciki. To amma fa a yanzu a wannan sabuwar dokar ragowa ma aka samu, amma ba a maganar wannan. Da ka fito ka yi wannan bayanin, sai a ce an turo ka. Malam Musa, kwanaki a pejinka aka ɗora bayanin da na yi a tax, na bibiyi comments ɗin, suna ta cewa turo na aka yi. Ina ga ko gwamnatin tarayya kai ta ba kuɗin ka kawo mu.
Wallahi ba ma taɓa haɗuwa da dakta ba gaba da gaba in ba.
So da ka fara wannan bayanin sai a ce ai turo ka aka yi, amma hakikanin gaskiya akwai ragi da dokar ta kawo, amma ba a maganarsa. Wa zai fito ya ce gwamnati ta samu ta yi ragi, a ce an baka kai ma ka ci daga kuɗin gwamnatin tarayya, ko ba haka ba? So hakikanin gaskiya, kamar yadda za mu gani a rate ɗin da yake gaba na table ɗin, rage ma kuɗin aka yi. Nature wannan personal income tax ɗin, nature sa direct daga tax ne, direct tax ne ake cirewa daga abin da ka samu. Structure sa, base ɗinsa income ne na individual, structure sa kuma progressive ne daga 0%, ba kamar na da ba, daga 0% zuwa 25%, na da kuma daga 8% zuwa 23%. Kaga a sama an samu ƙari, a ƙasa kuma an samu rage. Adalci, idan ka ce an ƙara wa na sama, to adalci sai ka ce to an rage wa na ƙasa, sai ka ce an rage wa na ƙasa. Wannan shine adalci. Administration ɗinsa wa yake karɓa? Wanda yake majorly hukumar haraji ta jihohi take karɓa, sai kuma dokar da take hukunta shi a da a Personal Income Tax Act, kamar yadda na ambata. Yadda ya ginu, ya ginu akan equity, revenue da simplicity. Abin da ka samu daidai iya kuɗinka iya shagalinka, ko to iya kuɗinka iya abin da za su tatsa a wajenka. Yana da ɓangarori guda biyu personal income tax. Na farko, ga wanda suke aiki ake biyan su albashi, ana cewa nasu PAYE, pay as you earn. Na biyu shine self assessment, ga wanda suke samun kuɗi suke business ɗinsu na karan kansu. To wannan su da kansu za su yi wa kansu assessment, su ce ga abin da suka yi a shekarar, ga kuma abin da suka samu na riba, wanda yake wannan shine riba, don haka ga abin da za su biya na tax, sai su biya sun wuce wajen. Amma ga wanda yake ma'aikaci, wannan la haula lahu wala quwwa, ka sani baka sani ba an cire. Yanzu yawanci wanda suke ma'aikata a nan duk ana cire musu. Da yake ba damuwa muka yi mu bincika payment slip ɗinmu ba, shi yasa ba za ma mu ga hakikanin abin da yake faruwa ba. Amma a hakikanin gaskiya, idan ka duba payment slip ɗinka, za ka ga ana cire maka tax ɗin da ya kai aƙalla kashi 15% na abin da kake samu. Akwai wanda ya nuna min, wani ma'aikacin banki ne ya nuna min payment slip ɗin shi. Wallahi ana cire masa albashi na professor guda biyu na wata 2 duk wata a matsayin haraji. Albashi na fa, ni malamin makaranta, kusan malamin makaranta ba albashi sai suna. In an baka ma la yusmin wa la yughni min ju. Allah dai yake sa mana albarka a ciki muke rayuwa. To shi ma'aikacin banki ne, abin da yake biya na haraji kaɗan ya rage albashi na na wata 2. Kwarai ma kuwa. So in dai kana aiki da kamfani ko banki ko wata ma'aikata mai zaman kanta, ko kana aiki da gwamnati, wannan dolan ka ne sai ka biya, dan baka sani ba ma za a datse maka daga source. Wannan ɓangaren yana nan, ba ma wanda yake maganarsa. Kuma abin da zai faru, ku tambayi ƙananan ma'aikata, na baku assignment, ku bincika daga ƙarshen January ɗin nan, za ka ji wanda za su baka labarin cewa albashinsu ya ɗan ƙaru. Kuma ba komai ya kawo ba illa dokar haraji ba. Canjin dokar haraji ya kawo za su ga albashinsu ya ƙaru. Da suna biyan 8% na albashinsu misali duk wata. Albashinsa 50,000, 8% ɗin 50,000 nawa ne? 4,000 dai ko? 4,000 ko? To ana cire masa 4,000 duk wata. A sorry, 50,000? 50,000, 10% 5,000. Yawa, 8% 4,000 ne. Na'am? 5,000 ba? So 8% zai zama kamar 4,000. To 4,000 ake cire masa. Yanzu wanda yake samun 50,000 a wata, a shekara nawa yake samu gaba ɗaya?
600,000 ba haraji a kansa. Zai ga ƙarin 4,000 a kan albashinsa. Me yasa? Saboda an canja tsarin haraji a ƙasa. Amma wannan in ka faɗa, gwamnati ce ta turo ka kai bayani. Watakila sai su wanda suka samu ragin in sun gani za su fara ganewa. An gane ko? Haka mai albashin 70,000 shi ma ba zai biya ba. Mai albashin 70,000 a wata nawa ne a shekara? Ya kai 800,000? To shi ma ba zai kai ba, sai wanda ya kai 800,000. Kai wanda yake da albashin 150,000 ma watakila ya ga ragi. Ya kai 800 ko? To misali wanda bai karasa ba, dama lissafin akan minimum wage suka yi. Wanda yake da albashin 150,000 zai iya samun ragi na abin da yake biya. In da zai biya 10%, zai biya 15,000. Yanzu kuma a 150,000 ɗinsa a ciki, misali a shekara in ka haɗa 150,000 za ta baka kusan 1,700,000 da wani abu ko da 800,000. To yanzu 800,000 ɗin farko babu haraji a kai, zai biya 15% ne kaɗai na miliyan 1. Ita 800,000 ɗin babu haraji a kanta. Wannan haka tsarin yake. So akwai inda ya kawo ragi ga na ƙasa, amma wannan bayanin tunda su ma tsoro suke su fito su yi bayani, kuma ko sun faɗa ma ba za a yadda ba. Mu ma kuma tsoro muke mu fito mu faɗa, saboda in ka fito ka faɗa sai ya zama kare gwamnati kake yi, ko ba haka ba? Mutuncin da kake da shi, yadda nata ya zube, ita ma ta zubar maka da mutunci. Wannan ita ce gaskiyar magana. In kana da burbuɗin mutunci ka fito za ka kare gwamnatin Najeriya, ka yi risking zubewar mutuncinka. To bari mu duba yadda table ɗin yake. Mu duba shi a farkon feji na 6, personal income tax progressive. Ga wanda yake daga 1,000, daga 1,000, daga naira babu har ya zuwa 800,000. Wannan fa ba su da ko sisi, ba za su biya ko sisi ba. Ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ma'aikacin kamfani ne, in dai abin da yake samu a shekara bai kai 800,000 ba, babu haraji a kansa. To haka kuma idan ka samu kuɗin da ya wuce 800,000, misali sai ka samu miliyan 1, to yanzu harajin ka za a lissafa maka ne a kan 200,000 kaɗai. 800,000 ɗin farko babu haraji a kanta. Wanda ya kai daga 801,000 zuwa miliyan 3, to zai biya 15%. A nan aka ƙara, da akwai 8%, yanzu an yi bridging ɗinsa. Daga nan yanzu sai dai ka tafi 15%, inda shi ma kuma dole za a cire 800,000 ɗin farko. Sai kuma wanda yake da miliyan 301 zuwa miliyan 12, shi kuma zai biya kashi 18. Daga miliyan 12 da 1 zuwa miliyan 25 zai biya kashi 21. Daga miliyan 21 zuwa miliyan 50 zai biya 23 irin na da. Daga miliyan 50 zuwa sama zai biya kwatan abin da yake da shi. Duk wanda ya samu income ɗinsa ya kai naira miliyan 50 a shekara, income, income ba kasuwanci ba, riba, ko kuma albashinsa. Don Allah, wannan abin tausayi ne a Nigerian context? Ɗan kasuwar da yake cin ribar miliyan 50, abin tausayi ne? Ko ba komai dai ya shiga matakin rufin asiri, don watakila jarinsa ya kai miliyan 200 ko 300. To kaga wannan daga nan ne za a caje su da yawa. Inda matsalar take, in an karɓa, me za a yi da shi? Da za a kyautata amfani da shi, sai mu ce wannan tsari ne mai kyau. To amma watakila business as usual, wanda suke da dama turn ɗinsu ne, it is their turn. A kowanne mataki su ne za su kwashe wannan kuɗin idan an tura musu. Shine babbar damuwar al'umma. Da za a yi amfani da shi yadda ya kamata, ai babu matsala. To zan buga misali na yadda ai abin yake aiki, saboda yawanci an yi misleading mutane cewa duk abin da ya shigo maka za a cire 25%. Bari mu ɗauki matsakaicin ɗan kasuwa wanda yake da albashin, wanda yake da jarin miliyan 20. Ya isa zakka ko bai isa ba? Ya isa zakka ko? Har a wajen masu gold ma, banda wajen 'yan azurfa. Dama ni bana tare da su. Sun karɓi ɓangaren hadisi na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim," kuma sai su karɓa min fuqara'ihim wa turaddu ala afqarihim.
Ai haka suke yi. Ai in ka ce dubu silver za ka yi amfani da shi gaba ɗaya ba, 900,000 da wani abu ne. Mai 900,000 yanzu, jabin 900,000, shi ma bai cancanci a bashi zakka ba? 900,000 ya cancanci a bashi zakka a Najeriya yanzu, ba ta da ba. Amma mai miliyan 10 wannan akwai alamun arziki a wajensa. To shine watakila ganiyu, wanda wannan matsala ce ta saɓani, ba ita zan shiga ba domin akwai iyayenmu maluma da suke tattaunawa a kai. To wanda yake da jarin miliyan 50, miliyan 20, misali a ce ya yi hada-hadar kasuwanci ta miliyan 25, sorry, ta dubu ɗari da ɗari biyu, ta miliyan 200. Akwai bambanci tsakanin jari da kuma turnover, hada-hadar da ya gudanar a shekara gaba ɗaya. An tura masa kuɗi, ya tura, ya siyo kaya, ya siyar, ya ƙara siyowa, ya siyar. Duk wannan abun da aka tara a jumla, sai kuɗin ya zama miliyan 200. To yanzu a wannan miliyan 200 sai ya zama ribarsa da ya lissafa a shekara, ya samu riba da ta kai naira miliyan 3. Zai iya faruwa ko ba zai faru ba? Naira miliyan 3 a matsayin riba. To sai mu ce akwai abin da ake cewa eligible deductions, ma'ana kafin ka biya haraji akwai abin da doka ta yadda ka cire, ka tsakura daga cikin abin da aka baka, daga cikin abin da ka samu, ka cire kafin a zo lissafin haraji. Shine eligible deductions da za a fara cirewa. Na farko muna da pension reform, a pension RSA, retirement savings account. Da za a ce kai dan kasuwa ne, ka sanya wa kanka tsarin fansho, wanda yawanci mutanenmu ba mu da wannan tsarin. Ka sa kuɗinka, ka buɗe, duk wata kana sa wa kanka saboda lokacin da tsufa ya zo maka, ko kuma ma in mutuwa ta zo, akwai wani tanadi da ka yi. Kuma idan da jarinka zai samu tasgaro, ka dai dan tara wani abu, to za ka iya cire abin da kake biya duk wata. A ce ka sa wa kanka tsarin fanshin 20,000 20 a wata, kana da nawa? A shekara kana da nawa? 240,000. Za ka cire ta daga cikin wannan miliyan 2. Saura nawa daga cikin miliyan 3? Saura nawa? Saura miliyan 2,760,000. To sai kuma ka zo ka cire harkar lafiya, inda za ka sanya wa kanka health insurance kamar irin wanda muke da su a jihohinmu da yawa, KACCIMA, a SOCHUMA a Sokoto, Katsina, duk yawanci an yi wannan hukumar a kulawa da inshorar lafiya, wanda wannan ta halatta, ba ta da matsala a shar'ance. To da za ka dinga sa wa kanka da iyalanka wani kuɗi 10,000 10,000 duk wata, saboda in sun yi rashin lafiya dare su je asibiti a yi musu magani, wannan ma yana daga cikin eligible deductions. Za ka cire shi 120,000 a shekara. Saura nawa ya rage? Saura miliyan 2,640,000. Sannan za ka iya biyan kuɗin haya har zuwa 500,000. Misali, sai ka ce ka cire kuɗin haya 20% na abin da ka samu na riba, misali 500,000. Sai ka cire 500,000 daga abin da ka samu, ka biya haya da shi, wannan ma za a cire. Sauran abin da zai rage miliyan 1, miliyan 2,140,000. Wannan fa shine kuɗin da ya zama ribar ka da za a lissafa haraji a ciki. To a ita ma kuma sai a zo a lissafa a ce to yanzu first 800,000, 800,000 ɗin farko a cikin tsarin banda ita, saura nawa in ka cire 800,000 ɗin farko? Saura miliyan 1,340,000. To a ita ne za a cire 15%, shine zai kama nawa? 201,000. Ɗan kasuwa da ya yi hada-hadar miliyan 200, yake da jarin miliyan 20, a ƙarshe ya biya haraji naira 200,000 a shekara gaba ɗaya, ba a wata ba, a shekara gaba ɗaya. In ka ɗauke shi, in duk wata zai ware kuɗin da zai biya, watakila ya zama 13,000 ko 14,000 ko wani abu makamancin haka. Wannan shine hakikanin abin da tsarin ya tanadar, ba kamar yadda malaman social media suka dinga bayani ba, 'yan content creation suka dinga cewa za a cire maka 20% na abin da ya shiga account ɗinka. Ana maganar turnover, turnover ake magana a nan ba. Ana maganar abin da ka samu na riba, kuma ya za a yi da shi, kai da kanka za ka je ka faɗa hukumar haraji ga abin da ka yi.
Kai da kanka za ka je ka mata bayani, ka ce gashi kayi ka da hada kaza, kayi kaza, kayi kaza, ka cire kaza, ka cire kaza, ka cire kaza, saura kaza a ciki, kuma ka cire kaza da kaza, yanzu abin da ya rage na ribar ka kaza ne. To ga percentage ɗin farko an cire 800,000 ɗin farko zero, sauran da suka rage gashi, sai ka je ka biya, ka karɓi receipt, shikenan ka biya haraji, ka kuɓuta. Wannan shine abin da aka kawo ake so kowa sai ya bi. Ba kuma na ce daidai ba ne, ina ƙara maimaitawa, ba kare gwamnati nake cewa daidai ba ne, amma mu fahimci me gwamnati ta ce a yi, yaya tsarin yake, kafin mu ce daidai ne ko ba daidai ba ne. Kafin mu buƙaci gwamnati ko da ta karɓa, tunda ta ce za ta karɓa, to yanzu ya zama kiraye-kirayenmu akan gwamnati cewa to dukiyar da aka karɓa yanzu fa a hannunku ta al'umma ce, ba na matatar man fetur ba ne, ba a ƙasa aka tono ba, gumunmu ne da wahalar mu muka sha aka karɓa. To yanzu mu sa ido mu tabbatar cewa wannan kuɗin yanzu ba na bitalaman ba ne. Malam Bahaushe ya ɗauka kayan bitalaman na banza ne, bai san cewa nasa ba ne. Sai ya ce ai na bitalaman ne, ko ma'ana asali na baitul mal. To wannan na bitalaman ɗin namu ne. Mu tsaya mu kira al'umma, mu kira shugabanni a kowanne mataki su yi amfani yadda ya kamata da wannan dukiyar, kamar yadda section 14 subsection 2B ya tanadar, su yi aiki da wannan abin da suka karɓa. Tunda dai sun ce dole sai sun karɓa, ina ga abin da ya fi mana muhimmanci yanzu mu sa su in sun karɓa su yi aiki da abin da suka karɓa, ba wai mu koma mu ce sai sun fasa ba. Sun kudura niyya kuma za su fasa ba. Ai ta ce gaskiyar magana. Kuma ko dattawan arewa, gwamnoni da suka ce kwanaki lokacin da aka yi su suka fara magana, har aka fara tattaunawa da su, ka ƙara jin wani yayi magana? Su inda matsalar su take, da aka yi maganar wannan VAT din yadda za a raba shi, da suka ga derivation din ya fi yawa, su kuma ba a derivation a wajen, sai suka ga kuɗin da za su samu zai ragu, shine aka yi ta maganganun. Amma tun da aka gyara, ka ƙara ji sun yi magana? Ka ƙara ji? Ba za ka ji sun yi magana ba ai, saboda su yanzu miyar su ta yi kyau. Yanzu an bar talakawa a ciki, ya zama kamar wancan subsidy removal din da ake. Allah ya sa mu dace. So a taƙaice wannan shine bayanin tsarin na personal income tax, ba yadda mutane suke yadawa suna tsoratar da mutane ba. Kuma wannan ba fa wata hukuma bace daga gwamnatin tarayya za ta zo ta karɓa a wajenka. Hukumar jiha ce, ma'aikatan ne, wasu surukanku ne, wasu 'ya'yanku ne, wasu kannanku ne, kuma mafi yawansu da almajiranku ne. In suka zo su ce aka makalla ba matsala, ai kawai kai clear kawai, shikenan, kuma clear ɗin, ko ba haka ba? So ba wani abun tsoro a ciki. Wai misali nake faɗa, tunda dai tsarin
Clear hannun dama ko hannun hagu?
A hannun dama za a yi wa alaramma. To dama ya tsarin ba na gaskiya ba ne. Malamai za su ba mu fatawa, dan dai ni ba mai ba da fatawa ba ne, la yuftawa malikun fil Madina, akwai Maliku da yawa a nan. Malamai za su ba mu fatawa, menene hukuncin wanda ya ƙetare wannan harajin? Shin ya aikata ba daidai ba a dokar a shari'ar Allah, ko kuma la shay'a alaihi, ko ba haka ba? Wannan malamai ne za su ba fatawa. To akwai wani ɓangare da shine asalin abin da dokar ta bayar wanda ya fi ɗaga wa mutane hankali. Wannan ma yana da muhimmanci mu fahimce shi. Kamar yadda muka ambata, wannan fatsarin a ɓangaren yadda abin da za a karɓa da irin harajin da za a karɓa, dokar bata ƙirƙiro sababbi ba, ma rage yawansu ta yi. Kuma a yawan kuɗin da za a karɓa a hannun na ƙasa, rage musu ma ta yi, na sama ne aka ƙara musu. Now, me yasa ake yada wannan jita-jitar cewa za a cire daga akawun ɗinka kai tsaye? To shi ma akwai wasu bayanai da suka zo a cikin dokar Nigeria Tax Administration Act, yadda aka ba wa hukumar haraji da kuma Nigeria abin Revenue Services Establishment Act, yadda aka ba su damammaki masu ƙarfi a cikin dokar. Wannan ya sa mutane suke tsoro. An ba wa hukumar haraji damar cewa ta yi assessment, ta tabbatar ta karɓi haraji, ta kuma bi diddigi ta tabbatar da cewa abin da ka bayar shine abin da ka cancanta ka bayar. Idan kuma mutum ya ƙi biya, akwai matakai na doka da aka ba su dama su bi Wanda a ƙarshe za su iya kaiwa ga su sanya bankin ya biya abin da ya cancanta na haraji. Wannan shine gabar da mutane suka dinga amfani da ita, suna cewa za a dinga cire maka kai tsaye. Ma'ana, idan ka ƙi bin wannan tsarin, 2027 ta yi misali, daga 1 ga wata baka ƙididdige abin da ka yi hada-hada na kuɗi ba da abin da ka samu, ka je ka yi wa hukumar haraji bayani, ka kuma biya harajinka ba, in baka yi ba, to aka ce ga abin da za su yi. Na farko, akwai abin da ake cewa best of judgment. Best of judgment shine tsarin a yi kiyasin abin da kake da shi, a yi kiyasin abin da ake tsammanin ka samu, za a iya cire maka up to 20%. Wannan in kai baka je ka yi bayani da kanka ba ne ba. Ya za su yi best of judgment? Da farko za su baka service of notice of assessment. Za su gaya maka, to a rubuta maka a cikin kwana 30 ana so ka yi wa kanka ƙididdiga, ka yi bayanin abin da ka samu. In ka cancanci haraji ka biya, in ma baka cancanta dai ba ma ka yi bayani. Idan baka yi haka ba, bayan kwana 30 za su baka first da second reminder. Bayan kwana 15 ko 14 su baka reminder. Bayan sati 2 su ƙara maka wata reminder din, an ƙara samun wani kwana 30 din. In wannan ya wuce shi ma baka yi magana ba, to an ba su dama su baka demand notice cewa ana neman ka biya yanzu, ana neman ka biya nan da kwana 30. In baka biya ba nan da kwana 30, yanzu akwai enforcement. To nan ne za su iya sanya bankin ka ya zama agent, su ɗora lien. Akwai abin da ake cewa lien a doka. To za a ɗora bankin ka, za a sa masa wannan harajin, a tilasta shi. Tsarin doka ya ba su dama su sa banki ya cire maka in ka ƙi yin abin da ya kamata. To wannan abin da aka faɗa yawanci shine malaman social media suke tsallake, 'yan content creation sai su zo suke ai an yi kaza, an yi kaza. Wanda wannan sai in ka ƙi ne fa sannan aka ba su damar su bi waɗannan matakan. Kuma tsakani da Allah, wannan su ne manya-manyan abubuwan da dokar ta kawo sababbi, wanda yake tsorata mutane, saboda dama duk sauran fa akwai su, ba sababbi ba ne. Wanda aka samu dama khabta ashwa a mantusib ko wanda aka samu dama a karɓa a wajensa, wanda ba samu dama ba kuma shikenan. Ɗan kasuwa gwamnati ba ta da damar karɓa a wajensa, ma'aikaci kuma ko na kamfani ko na gwamnati za a karɓa a wajensa, kuma ana karɓa, ba sabon abu ba ne. Amma menene sabo yanzu? Wannan tsarin yana so ya mayar da doka biyan harajin ya zama dole, a biyo ta hanyoyi daban-daban za a tilastawa wanda ba sa biya yanzu ma su ci gaba da biya. Wannan shine yadda tsarin yake tafiya. So don haka wannan ɓangaren sai idan an ƙi bin waɗannan matakan na farko ne, ka ƙi kai da kanka, sannan za a biyo wannan tsarin, a baka kwana 30, a ƙara baka 15, a ƙara baka 15, sannan a ƙara maka wata 30 ɗin, kusan wata 3 ana ta maka magana. In baka yi ba, to daga nan ne doka ta ba su dama su yi. Kuma a tsarin personal income tax, ba hukumar haraji ta ƙasa ba ce za ta yi, hukumar haraji ta jiha ita ce za ta yi a yanzu. Ba mu san ko za su ƙara caccanja ba sun da sun canja sunan. A taƙaice, wannan shine abin da yake da alaƙa da tasirin dokar akan mutane, ma'ana akan kai karan kanka. Sai ɓangare na biyu na muhadarar shine abin da yake da alaƙa, ɓangare na uku shine abin da yake da alaƙa da implication akan businesses, ma'ana masu kasuwanci. Wanda yake kasuwanci yana da hanyoyi guda biyu na biyan tax: ko dai business akan sunansa a matsayinsa na individual, ya yi rijista ko bai yi rijista ba. In ya yi rijista, sai ya samu business name, shi ma ba kamfani ba ne, kamar dai ka yi rijistar sunanka ne don kai kasuwanci, kai ɗin kai ne. Ko kuma ya zama cewa yana kasuwanci ƙarƙashin kamfani, shine corporate income tax. To idan individually kake yi, hukuncinka hukuncin na gefen na farko ne. Inda business name kai rijistar business ɗinka, za a yi maka hukunci da irin cewa ka yi business a matsayin kai karan kanka ne, ba kamfani ba ne, kuma za ka biya hukumar haraji ta jiha harajinka. Amma idan kai kamfani, to yanzu ba da kai ake magana ba, da kamfaninka ake magana, saboda shi ma kamfanin mutum ne, mutum mutumi ne, amma a idon doka.
Don haka shi ma ana ganinsa mutum ne, zai iya mallakar kadara, zai iya ba da ita, zai iya ba da rance, zai iya siya. In aka ba shi da rance, in ya ba da rance ba a biya ba, zai iya shigar da ƙara da sunansa, kuma za a iya shigar da shi ƙara in kai mu'amala da shi. Don haka shi ma mai zaman kansa ne. To shi kuma abin nan harajinsa gwamnatin tarayya take karɓa. To wannan shine corporate income tax, kuma dama akwai shi a dokokin baya, shi ma ba sabo ba ne. Ana gina shi ne akan abin da kamfani ya samu na riba. Kuma shi, kamar yadda muka ambata a baya, ya bambanta bisa size ɗin kamfani. Akwai ƙananan kamfanoni, akwai matsakaitan kamfanoni, akwai manyan kamfanoni. Ƙananan kamfanoni wanda suke da turnover a shekara wanda yake ƙasa da miliyan 25, wannan kwata-kwata babu haraji a kansu. Matsakaitan kamfanoni su ne wanda suke miliyan 25 zuwa miliyan 100, wannan ma babu haraji a kansu. Su wane ne suke da haraji? Su ne manyan kamfanoni wanda suke hada-hadar da ta kai miliyan 100 zuwa sama a shekara, su kuma kai tsaye za su biya 30%. Akwai mafi ƙarancin haraji kamar yadda dokar ta tanada ga kamfanonin da suke da cibiyarsu a wasu ƙasashen amma suna gudanar da harkokinsu a nan Najeriya, to su kuma za su biya har ya zuwa 15%. To wannan shine yadda kamfani zai karɓi income ɗinsa. Yadda za a karɓi income ɗin kamfani a matsayin haraji. Yadda yake wanda zai biya, in muka kwatanta, in muka yi comparing wanda muka faɗa a baya da wannan, ma'ana corporate income tax da kuma personal income tax. In muka duba mai biyan harajin a personal income tax individual ne, a kamfani kuma corporate incomes ne, corporate ne, ma'ana kamfanoni ne za su biya. Rate ɗin, maximum abin da za ka biya a individual 25% ne, amma kamfani 30% ne, duk da yake sun yi bayanin cewa nan gaba suna so za su rage rate ɗin ya dawo kashi 25, tun da dokar ta ba shugaban ƙasa taɓa wannan rates ɗin. To kuma administration ɗinsa wannan na individual State Inland Revenue Services ne, amma na kamfani Nigeria Revenue Services ce za ta karɓa. Wanda aka ɗan sauƙaƙawa, low income earners, su dokar ta sauƙaƙawa. A can kuma wanda suke medium, small and enterprises su ne aka ragewa, ba za su biya haraji ba kwata-kwata. Sai reporting na transaction, ma'ana wancan tsarin, akwai wani tsari da aka kawo don tabbatar da cewa ba a gujewa biyan haraji ba, wanda wannan yana daga cikin ɓangarorin da aka samu bambanci, wanda wani ɗan majalisa ya yi raising concern, kuma Supreme Council da sauran ƙungiyoyi suka shigo suka bincika, aka tabbatar cewa haka ne. Akwai inda aka samu discrepancies, ma'ana cin karo da dokar da 'yan majalisa suka yi asali da wacce shugaban ƙasa ya sa wa hannu aka yi gazetting. Sai aka samu discrepancy a tsakani, wanda wani ɗan majalisa daga jihar Sokoto ya raising concern. To daga cikin wuraren da aka samu bambanci shine a cikin Nigeria Tax Administration Act an tilastawa bankuna da sauran financial institutions su tura rahoto ga hukumar haraji ga duk wanda ya yi transaction na miliyan 25, kamar yadda yake a cikin dokar wacce aka yi gazetting. In individual ne, a wata ɗaya aka ga kaya hada-hada ta miliyan 25, aka rama kalla, ko da kuɗin iftar ne aka turo da azumi, ko ba haka ba, ya shigo ta account ɗinka, to ka tabbatar ka yi bayani. Za a tura musu, za su kula. Kada an tura miliyan 25 a February saboda akwai iftar ɗin azumi da kuma tallafawa marayu, an sa wannan kuɗin a account ɗinka kuma baka yi bayani ba, to an tura musu, sunanka ya tafi hukumar haraji. Idan ƙarshen shekara ya, kada ka ce ai kai mai ƙaramin ƙarfi ne, sai su ce ai baka isa haraji ba, su ce aka rama kalla, a wata ɗaya ma fa an yi 25, ya bayanin yake? Muna ganewa? To ƙarƙashin wannan, in kamfani ne shi kuma sai ya yi hada-hada ta miliyan 100 a wata, sannan za a tura report ɗin. Amma a asalin dokar individual miliyan 100 ne, kamfani miliyan 250.
Wannan shine inda aka samu bambanci. Dokar da take hannun 'yan majalisu, miliyan 20, miliyan 100 ga individual, miliyan 250 ga kamfanoni. Amma kuma wacce aka yi gazetting miliyan 25, mu a doka, abin da yake a rubuce a doka shine doka. Law is what is codified. Once aka riga aka sa mata, aka yi, aka sanya, aka yi gazetting, shugaban kasa ya assent a kai, to na ya zama doka. Ko kuskure ne, haka yake, shine doka. Sai an zo an gyara sannan ya zama ba doka ba. So wannan abin da yake rubuce yanzu 25% ne da kuma, sorry, 25 million ne da kuma 100 million. Sannan akwai wani tsari shi ma da suka kawo don tracking ɗin kamfanoni. Shi kuma wannan kamfanoni ne kaɗai suke yi invoicing. Idan kana mu'amala da manyan kamfanoni, ko kana musu supply, ko kana siyan kaya a wajensu, to za su dinga cire. Akwai duk kamfanin da yake da turnover da ya wuce biliyan 5, 5 biliyan, to wannan kamfanin an tilasta masa duk wanda ya mu'amala da shi ya dinga tura invoice din, saboda a hada a yi corroborating. Domin akwai tsarin da aka kawo da shi ma an yi ta magana a kai, shine TIN ko Tax Identification Number, wanda yanzu sun mayar cewa NIN ɗinka, National Identity Number ɗinka, ita za a mayar ta zama cewa ita ce TIN ɗinka, saboda a dinga tantance kowa da kowa da yadda yake biyan harajinsa. Wani lokacin za ka biya harajin ma a wani waje, ba za a tuno a da shi jihar ka ba. Akwai waɗanda za ka yi wa aiki su biya ka, a cire maka withholding tax, amma ba za su yi remitting ɗin shi zuwa ga jihar ka ba yadda ya kamata a yi. So shi ma yana da nasa amfanin, amma dai babban makasudin su ba komai bane illa gane kowa da kowa. Mutukar dai za ka yi mu'amala da banki, to kawai a hannunsu kake. Mutukar za ka yi mu'amala da banki, yadda kake ganin ma'aikacin gwamnati dole an tilasta masa ana cire masa, ko ma'aikacin kamfani, to kai ma fa yanzu in dai kana mu'amala da banki, sai iya abin da suka yi da kai, saboda already dokar ta riga ta ba su dama. Yanzu sai dai kai yan dabarunka na iya abin da Allah ya fahimtar da kai, kuma ka nemi ƙwararru su dan baka dabarun da za ka ɗan yi ɗan kwana ka ɗan rage abin, yadda kuma ba zai ci karo da tax evasion ba. To wannan e-invoicing din sun kawo shi ne don su dinga tracking. Misali, idan akwai kamfanin da yake sarrafa shinkafa, watakila babban kamfani ne, amma daga ina yake samun supply? Daga ƙananan kamfanoni da suke zuwa su siyo su kawo masa. To wannan ƙananan kamfanonin yawanci ba su fiye nuna cewa sun yi harka ba, za su iya ɓoye abin da suke gudanarwa. To an tilasta shi babban kamfanin shinkafa da yake production, idan ya siyi shinkafa ta miliyan 100 a wajen ƙaramin kamfani, to ya tura wa hukumar haraji e-invoicing su gani, saboda lokacin da wannan kamfanin ya zo zai biya haraji, in aka duba aka ga a shekara ɗaya ma, sorry, a wata ɗaya ma ya yi supply, a wata ɗaya ma ya yi supply ɗin da ya kai miliyan 20 ko miliyan 30. To ta yaya yanzu zai zo a shekara ɗaya ce gaba ɗaya hada-hadar da ya ta miliyan 15 ce? Saboda me? Saboda suna iya tracking abin da yake tafiya. So wannan babu shi akan personal income tax, amma akwai shi ga wanda yake gudanarwa da kamfani. To sai wata matsala, kamar yadda na fara ishara a kanta, abin da yake da alaka da ga wanda yake businesses. Watakila al'ummar da kuke tare da su za su zo su dinga tambayoyi, ana ta maganganu. Shin a matsayinka na ɗan kasuwa, hada-hadarka ta kasuwanci, kamar yadda ita banki na ta hanyar incorporating company limited liability by shares, ta yadda duk abin da kai da kamfani ne, ko kuma ka ci gaba da gudanar da hada-hadarka individually, kai a karan kanka, ba tare da kamfani ya shigo ba, yadda ka saba kake gudanarwa? Yawanci wasu suna ta magana cewa mutane su bar individual account su koma kamfani. Idan muka duba, za mu fahimci Amfanin kowanne da kuma matsalolin da suke tattare da shi. A personal account ko kuma business name, wanda dukkaninsu personal ne, duka personal income tax ne yake applying. Abin da yake da shi jurisdiction ne na jiha, kuma yawanci mun san jihohinmu ba su da capacity da za su iya bibiyan waɗannan abubuwan. A fuskar kamfani kuma, capacity da kamfani yake da shi, a capacity da hukumar haraji take da shi akan kamfani, ba za ta iya exercising din shi akan individual ba. Sannan idan ka ba da shi, in kai ɗan kasuwa ne kake business ɗinka a garinku, kai da sunanka a matsayinka na individual, idan a shekara za ka biya harajin miliyan 100, saboda kai babban ɗan kasuwa ne, watakila ka ci ribar da ta kai watakila miliyan 200 ko miliyan ko sama da haka, to kana so ka biya miliyan 1, to yanzu wannan miliyan 1n za ka biya ta ne ga jiharka, wadda ko ba komai jiharka ce za ta karu. Wai da me ake cewa? Ai ba arziki ba ne, ba wannan ba. Da ɗan iskan gida da na waje, ai gwara gwara ɗan iskan cikin gida ko? Yau wai ko cutar ka za a yi, mahallu shahid, ai gwara a cuce ka a cikin gida akan a cuce ka a waje ko? Ma'ana, da ka kai kuɗin waje ka kai wa manya-manyan masu handama a can sama ta hanyar kamfani, gwara ka bar shi masu handama na cikin gida su karɓa, watakila ko 'yan Allah ya kiyaye hanya sa ɗan samu wani abu daga ciki. Wallahu alam. Sannan progressive ne rate ɗin shi, shi ba iya fix ba ne. Kamfani 30% ne, wannan kuma ana fara lissafinsa ne tun daga 10, 15, haka yake ci gaba yana progressing. To sai kuma corporate accounts, wanda yake shi kuma in ka buɗe account ɗin kamfani, gwamnatin tarayya ce za ta karɓa, sannan kai tsaye za ta cire 30%, kuma suna da strong surveillance. Ma'ana, Nigeria Revenue Services suna da technology drive ɗin da za su iya tracing duk abin da kake yi, saboda akwai wancan tsarin na invoicing, akwai wancan tsarin na reporting duk transaction ɗin da kake yi a wata. Amma as individual, wannan invoicing ɗin is not applicable, kuma reporting ɗin zai zama yana da yawa. Kamfanoni ba su da yawa in ka ɗauka a individual. In kamfani ne, watakila kamfani miliyan 1 ne gaba ɗaya aka yi reporting, amma in individual ne, a jiha ɗaya mutum miliyan 8 an yi reporting ɗin abin da suke, kaga zai wahala su iya tracing. So don haka dai a wannan ya fi dama dama ka yi amfani da business name ɗinka a fahimta ta, wallahu alam. Sannan akwai development levy, 4% na abin da ka samu, don haka zai tashi 34% ne ma, ba ma 30% ba ne. Amma a personal income tax ba ruwanka da wancan, duk da yake shi yana da amfani, ana amfani da shi. To sai mu duba key misconceptions, manya-manyan abubuwan da ba a fahimta ba a harkar wannan sabon tsarin harajin. Kamar yadda na ambata, ana ta cewa za a cire 25% a dukkanin transaction ɗin da kai na banki. Wannan ba gaskiya ba ne. Ba ruwansu da abin da ya shiga account ɗinka na banki. Kai da kanka za ka yi bayanin kuɗin da ya shigo. In na taimakon marayu ne, ka faɗa kuɗin da yake na taimako, ba tax aka, yana cikin exempted list. Sai ka yi bayani, wannan ya shigo ne na tallafawa gajiyayyu, ga daga source ɗinsa, shikenan. In ba su yadda ba, su yi verifying, kuma ga shi an tallafa musu ɗin, alhamdulillah, ba kuɗinka ba ne. So kai za ka yi bayani da kanka, saboda tunda aka koma self assessment regime, ana kai da kanka za ka yi bayanin me kake da shi, kamar da yadda ake yin zakka ko? Ai mutum shi zai yi wa kansa assessment, ya ce ga abin da yake da shi, ga dukiyarsa, ya ƙididdige, ga abin da zai biya na da zakka. To shi ma personal income tax, wannan tsarin shi suka yi adopting yanzu. Don haka kai za ka faɗi nawa kake da shi, kuma nawa ka samu na riba ko nawa ka samu na income. Cewa za a buɗe rufe maka account ɗinka idan baka da TIN, wannan TIN ɗin is just for identification, is just for identification. Ba gaskiya ba ne don baka da TIN za a rufe. Kusan ma ai yanzu kusan ba za ka buɗe account babba ba sai kana da NIN, in dai ba OPay za ka yi ka dinga tura 10,000, 20,000 ba. To wannan shine, in kana so ka tafi tier 2, tier 3, dole sai idan ya zama ka buɗe a kayi KYC mai kyau ta yadda za a gane ka. To ko TIN ɗin ma ba wani sabo za a yi ba, already kana da shi. Kawai NIN ɗinka da za a yi linking da BVN ɗinka, sai ya zama shine TIN ɗinka. Magana ta ƙare, komai da komai ya haɗu, kuma suna iya ganin duk abin da kake gudanarwa. Sannan an cewa an ƙara wa talakawa haraji.
Masu ƙaramin ƙarfi gaskiya ba a ƙara musu haraji ba, hasali ma cire musu haraji aka yi kamar yadda bayani ya gabata. Wannan ma misconception ne. Akwai ɗaya bayanin da ke yawo cewa kayayyaki za su tashi saboda ƙarin haraji. Mun shigo 2026 ɗin yau kwana 17, akwai wanda ya kula da kaya tashi? Akwai abin da ya tashi don ƙarin haraji? An yi ta wannan maganganu. Na saurari wanda suke ma manya ne, ana respecting ɗin, sai ka ji suna cewa kaya za su tashi. Wannan babu basis a ciki. A dinga faɗar gaskiya, abin da yake na gaskiya a fahimce shi kuma a faɗe shi. Inda gwamnati ta yi ba daidai ba a faɗa. Wannan tsarin, abin da zai kawo hauhawar farashi shine abin da aka yaƙa fa. Al'umma ba su san aikin da Supreme Council da sauran manya-manyan ƙungiyoyi na addini suka yi wallahi akan wannan dokar ba. Aikin da suka yi ba ƙarami ba ne, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan tashin da aka yi a nan aka cire, da yanzu ka fara jin kaya ya fara tashi da 2.5% automatically, saboda VAT zai ƙaru. In aka ƙara VAT, ai ba ƙara farashin aka yi ba, direct ma kawai aka ƙara maka 2.5%. In da idan ka siyi man 10,000, 750 za a ba su, yanzu 1,000 ne. Kaga yanzu kai ka siyi mai, automatically sai dai ka ji naira 25, naira 250 ta ƙaru akan man lita 10 da ka sha. Kaga sa ka samu ragin abin da ya kamata ka sha. Haka kuma duk sauran abin da kai na consumption. To wannan an yi ƙoƙari an dakatar da shi dai zuwa yanzu, kuma Allah ya sa kada su yi a gaba. Saboda akwai wani wanda ya analysis ya ce kamar likimo ne. To Allah ya sa ko likimon ne kar a farka. Kun gane likimon? Zuwa 2027. Kamar ku gane karatun ba. Yawwa, waɗannan dokokin harajin da na karanto muku ɗazu, dukkaninsu a 2004 aka yi su. Dukkaninsu wanda aka rushe yanzu, dukkaninsu a 2004 aka yi. Zamanin waye? 2004 waye shugaban ƙasa? First tenure ko second? To shikenan. Akramakumullah, har yanzu karatun bai fita ba. Yawwa, an gane karatun ko? Yawwa, to likiman da ake tsoro kenan. Kada ya zama yanzu an ce a bari sai bayan 2027 kuma labari ya canja. Allah ya sa kada su tashi daga wannan, kar su tashi daga wannan likiman. To ka fara fassarawa kenan. So don haka akwai kuma immediate payment of tax 1st January. Akwai wanda suke cewa ai daga 1 ga wata za a fara cire maka tax, shi ma ba gaskiya ba ne. Ga wanda yake ma'aikacin gwamnati ne, tax ɗin zai fara aiki a ƙarshen January ne. Daga 31st January, in ya aka biya shi albashin January, a nan zai ga sabuwar dokar haraji, ko dai ƙari ko kuma ragi. Wanda kuma yake business ɗinsa shi kaɗai, sai 2027 tsarin zai fara aiki. Sai 2027 sannan tsarin zai fara aiki ga wanda yake shi kaɗai ne yake gudanar da mu'amalarsa. Sannan ana cewa talakawa aka yi targeting ba masu kuɗi ba. A hakikanin gaskiya, masu kuɗi za su fi shan wahala akan wannan dokar sama da talaka, tsakani da Allah. Yawwa, talaka, akwai wani karin magana, wai mai galadan ko banda kiran sallah ko? To talaka me yake da shi? Duka duka abin da yake shigo masa nawa ne? In ya gama assessment din, za ka ga duka ya cinye abinci da kuɗin. Abin da ya saura na riba babu, so ba sai ya biya ba. Amma wanda yake da kuɗi na hakika, mutum yana da miliyan 70, miliyan 80 a account ɗinsa, kuma banki suna gani, kuma suna reporting ma hukumar haraji, wanda bayani zai yi? Tuni wasu sun fara koma crypto. Shi ma crypton kuma ba su bashi ba. A cikin dokar akwai tsarin da ya ba su dama digital operators su dinga ba da ledger ɗinsu, wanda suke da platform ɗin da ake gudanar da crypto. In dai a Najeriya kake, ka tura wa hukumar haraji kowa don su ga me yake gudanarwa. So don haka wannan, in gwamnati tana so fa ta yi abinta, sai dai a yi mata addu'a Allah ya shirye ta, ko kuma a yi mobilizing mutane a akwatin zaɓe su canja. Yawwa. Ok, ina ga mun yi, mun kusa ma. Yawwa, page 11, insha Allah mun kusa gama. So abu na ƙarshe kafin rufewa, abin da ya sa mutane suke tsoron reform duk sanda aka faɗe shi, gaskiya 'yan Najeriya suna da bitter experience akan reform.
Tun daga reform ɗin 1976 na local government, lokacin da aka suɓale wa sarakunanmu masu girma da daraja, aka suɓale musu ƙarfin mulki, aka basu da girma da darajar rawani. A lokacin ana cewa ai inganta tsarin za a yi, an kwafo shi is the global best practices, babu irin turancin da ba a yi ba. Aka ka cire mu daga hannun sarakuna wanda suke da tutocinmu na sarakunanmu na da da muka saba da su, aka sa mu a hannun 'yan sari. Ko ba haka aka yi ba? To wannan abun duk masu shekaru ai sun ga yadda aka yi da local government reform, babu irin turancin da ba a yi ba. Amma yanzu mun ga yadda local government ta koma, kai da kanka kana jin ma kamar ma babu hukuma, saboda yadda aka yi abusing ɗinta, aka mayar da ita ba komai ba, kuma ita ce hukumar da take kusa da al'umma. Mun ga yadda aka yi a Structural Adjustment Program, SAP. Masu shekaru sun waye abun, mu da muke ƙanana mun tashi mun ga burbuɗin abun, muna ji muna gani aka dinga turanci cewa in ba an ba mu bashi ba, mun karya darajar naira, Najeriya ba za ta ci gaba da rayuwa ba. Ƙasashen da suka ce sun yadda a hakan suka tafi suka ci gaba suka bar mu, muna zuwa mu yi karatu, mu je neman lafiya, muna sha'awar su, mu kuma mun koma halin da muka zama. Tun daga lokacin aka karya darajar naira. Naira da ana ce mata dala, dala nawa ne dala, baba? Da nawa ne dala? Na'am, nawa ce dala? Sile 2 da sisi ita ce dala. Ma'ana sai ka samu dala guda hudu sannan za ta baka mai naira guda ɗaya. Yanzu wannan ba labari ba ne? Sile ɗin ma yanzu kwanaki ina karatu na kawo misalin kwatancen sile da sisi, gaba ɗaya da matasa fa masu ɗan girma gaba ɗaya aka da baibace, an manta labarin. Ba fa kwabo da taro da ahu da anini fa nake magana ba, a'a, sile fa da sisi ba, amma an manta wannan labarin. Me ya kawo? Da fa wannan sile ɗin shine ake lissafin dala da shi. A baya bayan nan ba kuna jin 'yan Nijar suna jaka ba? Suna cewa jaka ba? Jakar tasu fa daidai take da to da nawa ce? Ko naira 100 ba ta kai ba, ko naira 100 ba ta kai ba. Yanzu neran mu ta zama cewa sai an tara guda 1,500 sannan a samu dala guda ɗaya. Kuma wannan matsalar ta faro ne daga Structural Adjustment Program. Haka aka dinga ci gaba ana reform of reform, a ce sai an yi kaza, a ce sai an yi kaza. Haka aka yi a privatization. Da aka yi privatizing kadarorin gwamnati, aka ce ai idan an gyara za su gyaru. Da aka gyara sai suka ƙara lalacewa. Haka aka yi a NEPA. Da ta ƙi daɗin sha'ani aka ce ai a mayar da ita kamfani, aka yi PHCN, Public Holding menene, Power Holding Company of Nigeria. Ta canja suna? Ta canja aiki? Aka ce ba za ta yi ba, ta koma GenCos da Discos. Ta canja? Duka ba reform ba ne? Shi yasa talaka ga ta nan yanzu wutar irin ta da ba a samu. In kai rashin sa'a ka zama unguwarku akwai masu ɗan kuɗi kuɗi da manyan gidaje, a mayar da kai Band A, kana ganin wutar baka isa ka kunna ba. Kana ganin ta wutar amma ba za ka iya kunnawa ba. Saboda me? Saboda an sa mata kuɗi kuma ba koyaushe za ta zo ba. Duka da sunan reform. Kwana-kwanan nan mun ga yadda aka yi wa fuel subsidy. Babu irin turancin da ba a yi ba shekara 10 cewa in ba a cire fuel subsidy ba, Najeriya ba za ta gyaru ba. Wannan bawan Allah yana shigowa, kalma ɗaya ce, "Is gone." Daga nan ya gigita mutane. Jiya da ɗazu da safe kafin a naɗar da shi, ka fita ofis, ka shiga gidan mai ka sha naira 170. Yana cewa "Is gone", a take har ya koma 500. Kafin ka ce wannan 700, kafin ka ce wannan 1,100 wani abu. Man lita ɗaya. Ƙarfi da yaji mutane suka ajiye motocinsu da sun yi shekaru suna hawa suka koma babura. Wasu da baburansu ya fi ƙarfinsu suka koma keke. Wasu ga motar ba su siyar ba amma ba za su iya ba. Wasu ma sun siyar da motar sun yi cefane. In ka tambaye su ina motar, su ce tana soakaway. Yes, tana soakaway, of course. Sun siyar da ita sun ci abinci. Abincin kuma dama ba in an gama ba narkewa zai yi bai tafi soakaway. To duka wannan labaran shi yasa mutane suke tsore. Haka aka yi a Pension Reform Act, haka aka yi a reform ɗin dollar na currency. Daga 100 da ake bawa 'yan gata zuwa 200, 300 da aka dinga yi, talaka yana siya 700, a haka ma ashe da abuwa. Wannan yana zuwa gaba ɗaya abin ya gigice, yanzu sai ka sa 1,100 wani abu. To yanzu idan wanda suka yi wannan tsarin, tsakani da Allah, in suka ce za su gyara harkar haraji saboda kai ne, za ka yadda? Saboda ta saba, sunan kura ya ɓaci tun tana yarinya.
Ko da ta zo ta sa fatar akuya, za a gane ta. Ko an sa mata fatar akuya, za a gane ta. Wannan ya sa mutane suke tsoron wannan reform ɗin. A ƙarshe, abin da ya kamata mu faɗakar da al'umma da kanmu shine su ƙoƙari su nemi ilimin wannan tsarin harajin, su san ilimin sa, ya ake gudanar da shi, yaya zai yi aiki a kansu, kada su biya speculation da masu content creation na neman engagement. Mu kuma yi ƙoƙari mu samu culture riƙe bayananmu na kuɗi, mu zama muna keeping financial records, musamman masu gudanar da kasuwanci. Sannan kuma ya zama haka nan a mu'assasat ɗinmu na addini da muke gudanarwa, su ma ya zama muna da record, saboda ƙarshen shekara in an ce a yi filing, ba za ka fara kama kama ba, saboda ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Sannan mu yi ƙoƙari in lokacin filing ɗin yayi, ko yaya daidai ka je kai filing. Kada ka bar har yanayin da za a zo a ce maka wane ba kai filing ba. Kar ka jira wannan. In an kawo, kawai ka je ka yi. Gwara ka yi ya zama ba za a bincika ba, akan ya zama kaƙi kuma a zo a ce za a yi ɗin. Fa in yaku kadiban fa alaihi kadhibu, wa in yaku sadikan yusibukum ba'du alladhi ya'idukum. Ko ai gwara mi riko da wannan fiqihun na rajulun mu'minun min ali fir'auna. In gaskiya ne za su yi, mu dai mun riga mun yi, shikenan. In kuma barazana ce ba yi za a yi ba, Allah ya sa ba yi za a yi ba a na jihohin, ko ba haka ba? In kuma barazana ce ba za a yi ba, dama ba da yawa kasa ba, ka nemi ƙwararru su baka shawara ya ake yin 'yan dabaru. Wannan kuma ba na bayani ba ne a mumbari, a kyamara, duk gashi na ana ta kallo a duniya, ko ba haka ba? Da ba kyamara dai watakila sai a yi bayanin wasu. Sannan abin da ya fi kowanne muhimmanci a ƙarshe gare mu masu da'awa shine wannan tsarin in ya tabbatin da ya tabbata yinsa za a yi, to fa kamata ya yi mu kira mutane su dinga holding gwamnati accountable a kowanne mataki da abin da ake karɓa. Dan da na rijiyar na matatar man fetur ne, arzikin ƙasa ne ake tonowa. In suka tono, su raba kuɗin a sama. In ya sauko, iya matakinka iya abin da za ka samu, kamar dai irin rabon goro da alewa suna ɗin nan da ake yi. In kai babba ne, a cika maka babbar leda, aka rama kula, ya haƙuri iyaye maluma. In kai ƙarami ne, a ɗan tsakura a baka. In idanka ya gani, a ɗan damƙa a baka. In aka fito waje kuma, goro ɗaya, alewa ɗaya, haka zake rarraba ko? To ai a saman ma abin da suke yi kenan. In dai idanka ya gani, za a kasa maka da yawa. La aka maka haka ake. Mu ma kuma a ƙasa a masu haka ake yi a wajen rabon goro da alewa. Ban ce sauran harkoki ba, su ma idan sun tashi. To don haka mu yi ƙoƙari mu holding gwamnati responsible. Wannan shine kiraye-kirayen da ya kamata mu yi. Gwamnatoci da al'umma su fahimta, yanzu fa kuɗin da ake wadaƙa da shi, ana siyan manya-manyan motoci, ana gina fantama-fantaman gidaje, ana zuwa a tsallaka har over Sahara da overseas a auro mata, ko duk da kuɗinku ne. To don haka ba za mu yadda ba yanzu. Yanzu kan mage ya waye, kan ɗan ƙasa ya waye, ka gane cewa yanzu kuɗinka ne, ba bitalaman ba ne, kuɗinmu ne. Ba za mu yadda ba. In ka yadda za ka yi mana abin da ya kamata, mu zaɓe ka. In ka ƙi, shekara 4 ce, in ka dawo, kai da kanka man aka ce ka dawo, ba za ka dawo ba. Ba kuma ina ba da fatawar ɗaya daga cikin maluma da suka ce a yi musu wal mukhalafatu lil hawadisi ba. Yawwa, amma dai zai gani a ƙuri'arsa, zai gani a ballot box ɗin shi. So don haka abin da ya fi muhimmanci, mu san wannan tsarin, mu faɗakar da al'umma a kansa cewa ba buƙatar su tsorata da shi, ba wani abun tsoro ba ne. Kuma tabbas in har mun fara biyan kuɗi, wanda ya guminsa ya sha wahala ya samu, ya zama zai biya, to dole mu holding gwamnatoci responsible. Kuma tsakani da Allah, mu yi maganar mu ta cikin gida. Kowa yanzu yana maganar Lagos, Lagos ko? Wannan bawan Allah da ya zo ya kawo wannan harajin, Lagos ɗin ma fa da harajin ya gyara ta. Abin da ake yi a Lagos ɗin shine su sun iya riƙe tsarinsu, su yi amfani da abin da suka yi su gina wajensu. Mu kuma namu ba mu da wannan tsarin. To me zai hana ba za mu koya ba? Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi. Mu koya daga wajensu, mu koya daga yadda su suke yi. Tunda an ce dole za a biya, to mu mi holding gwamnatocin mu responsible, gwamnatocin su kawo tsare-tsaren da za su gina ƙasa. Ba mu tsaya kawai muna ta lamentation, ana cewa kaza, ana cewa kaza, muna biye simple conspiracy chiefs ba. Wannan ba zai kai mu ko ina ba. Gwamnati ta kawo tsari, tsari ne, ba yadda za ka yi da shi. Gwamnati in dai ta kawo, in ma bai ma daɗi ba, sai dai kai Allah ya isa. To.
To yanzu mu ba mutan mi Allah ya isa bane, mu fahimci ya tsarin yake, kuma ya zamu yi mu amfana da shi a matsayin mu na al'umma, tunda kuɗin mu ne, dama namu ne, amma ba mu gane ba. To yanzu sanadiyar wannan sai ya zama cewa mun gane. Yes, Allah, muna fata Allah ya sa ya zamar mana wa asa an takrahu shay'an wa yaj'alu Allahu fi khairan kathira wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sai ya zama sanadiyar da al'ummar mu za ta farka, mu tsaya mu tabbatar da cewa abin da aka karɓa na dukiyar mu an yi amfani da shi yadda ya kamata. Malam yana ta ishara tun ɗazu, wallabibu bil isharati yafhamu. Nan ya kamata na dakata, watakila saboda 'yan tambayoyi. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ka sami tarayya cikin lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kimar faifar ta.